Barka ku da kasancewa tare ni masu iya tare sauna, ina muku fata alheri. Labarin da muke ɗauke da shi na yau wani sabon labari ne da muke ɗauke da shi, wanda mun sami labarin cewa ma'aikatan man fetur ɗin jamhuriyar Nijar, wanda kamfanin ƙasar Shin yake aikin haƙo man fetur na jamhuriyar Nijar, mun sami labarin cewa sun dakatar da aiki ta dalilin rashin tsaro da yake faruwa tun biyo bayan takun saƙa da aka yi tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin ne. Wannan al'amari ya jawo wannan tsaiko na wannan aiki na amma haƙowar mai na fetur na jamhuriyar Nijar. Wannan kamfani inda ake haƙowar mai na Agadem, inda an ka shimfiɗa bututun mai daga jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Benin. Abin da ya jawo dai wannan matsala tun lokacin da an ka kashe honho wanda mai na jamhuriyar Nijar yake fita. To wannan shine yasa rashin wannan mai da yake fita zuwa ƙasar Benin shine ya jawo wannan Shinawan wanda suke aikin haƙowar man fetur ɗin jamhuriyar Nijar suka dakatar da aiki na ɗan wani lokaci. Ma'ana aikin sun dakatar da shi ne saboda dalilin rashin tsaro kuma da takun saƙa wanda ake yi tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin. Menene kuke gani, wacce mahita ce kamata a nema ta dalilin wannan lamari? To da mun sami labarin cewa su waɗannan Shinawan sun zuba maƙudan kuɗi wajen shimfiɗa wannan bututun mai wanda ya gama jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin. Sai kashe aka sami kuma bayan biyo juyin mulkin da aka yi ne aka sami takaddama tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin, aka liƙe wannan man fetur ɗin. A wani labari da muke ɗauke da shi, hukumomin sojin jamhuriyar Nijar sun nemi da al'ummar jamhuriyar Nijar su fito domin yin wannan sallah ta ranar 26 ga watan Yuni shekara 2024 na cika shekara guda cif bisa karagar mulki a jamhuriyar Nijar. Sai muka sami labarin wasu 'yan ƙungiyar fararen hula sun nemi gwamnati ta ba su kuɗi domin su hito tare da jama'a, su kira jama'a domin su hito su kama ma wannan gwamnati, su kuma goyi bayan gwamnatin domin ai wannan sallah. Sai gwamnati ya nuna cewa lalle waɗannan kuɗi suka nema a ba su ba su dace a ba su wannan kuɗi, tunda ƙasa tana neman kuɗi na shiga, akwai abubuwa da dama wanda ake nema a yi da wannan kuɗi, kuma bai kamata a ɗauke su a ba su wannan kuɗi ba. Za ku ji dai labarin daga Aba Khalid inda ya yi ɗan fashin baƙi dangance da wannan lamari na taron da an ka so a yi, na taron da za a yi na sallah wanda za a yi na cika shekara guda cif da hawa bisa karagar mulki. Menene ra'ayinku, wani ra'ayi kuke da shi?
Na sallah da za a yi na cikon shekara na Abdurrahman Tchiani kan karagar mulki da za a yi le 26, na nuna murna, al'ummar Nijar su nuna murnarsu da jin daɗinsu ga duniya gaba ɗaya cewa sun samu incin kansu ta dalilin wa'inga soja na masu tarin albarka. To wannan kuɗin da aka ba da, sai wasu ƙungiya wanda suke ɗaukan kansu su kaɗai ne 'yan Nijar, wanda suke ganin sun yi kowa zama 'yan Nijar, wanda suke ganin Yamai ce kaɗai Nijar, duk abin da babu su a ciki ba za a yi nasara ba a iya tunaninsu. Sai suka yi rubutu suka ce ga magudan kuɗin da za a ba su su kama a yi sallah a nuna murna. Sai Colonel Ibro ya duba takardar ya ga kuɗi ne, biliyoyin kuɗi. Sai Colonel Ibro ya ce ba zai yiwu ba, halin da muke ciki babu kuɗi a ƙasa, da a ɗauki wannan kuɗin a baku a zuba su cikin harkar tsaro mana da kiwon lahiya na al'ummar Nijar. Ba za mu iya ɗaukan wannan kuɗi mu baku ba. Dole za a ɗan baku wasu 'yan kuɗi, saura kuma a zuba su ga harkar tsaro da kiwon lahiya da harkar zirga-zirga na Nijar. To wannan ƙungiya na hula ita bata ji daɗin abin da Colonel Ibro ba ya yi, saboda su sun yi tsammanin za a maka musu kuɗi, a ba su kuɗin da suke so su yi shashar holiyarsu irin lokacin demokradiyya. To Colonel Ibro bai yarda da wannan. Saboda haka kun ji abin da ya faru. Colonel Ibro nuna kishi ne ga talaka Nijar yayi. Saboda haka duk wani maƙiyin Nijar irin su mai dalili wanda suke fatan Nijar su ga gazawan Nijar, ba za su iya barci ba sai sun zagi Colonel Ibro, sai sun zagi wato Bala Arabi. Bala Arabi shine shugaban, wato shine shugaba mai kama azzalumai na ƙasa wanda suke ba da sirrin ƙasa ga su Mai Dalili. Kenan kun ga su Mai Dalili dole su riƙa zagin Colonel Ibro, su riƙa zagin Bala Arabi. Saboda Colonel Ibro shi ke cakuduwa da talaka Nijar, shi ke nuna ma talaka Nijar wato mulki ba yana nuna mutum ya nisanta kanshi da talaka Nijar ba. Mulki yana nuna ka jawo talaka Nijar a jikinka. To wannan abun su Mai Dalili, iri-irin su Mai Dalili ba su son wannan abun, saboda ana nuna musu ba su iya mulki ba. Tunda lokacin su ko kwanse ba ka gani cikin talaka, barantana wani minista. Daga ƙarshe, al'ummar Nijar, ku taya mu da addu'a mutanen garin Shirwa, departamentin Tanu, jihar da Magaram, cikin halin da suke ciki sun yi zanga-zanga, sun yi kira a tada musu wannan likita da ita da mijinta da suka yi shekara sama da 10 kamar gado suna zaune cikin garin Shirwa. Sun yi a tada ta saboda ita mai mai ne a jiki, yan manya ce, an kasa a tada ta. Kuma sai barazana da arrogant da nuna ita ɗiyar sarauta ce. Muna bara addu'a, a taya mu da addu'a, Allah ya gwada mana lokacin da za a ɗauke wannan likita da ita da mijinta a kai su wata jiha ba ta da Magaran ba, inda za su koyi mu'amala da talakawa. Saboda wannan yanki dukkan yankin sarautar su ce, kenan duk inda aka kai su suna abin da suka ga dama. A kai su wata jiha ba ta da Magaran ba, inda za su koyi mu'amala da talakawan Nijar. Isa Musa Abba Khalid.